Matar wanzami hannun
Gaba ɗaya na gaji.
Salamu alaikum.
Wallahi wa alaikum salam.
Allah abun godiya.
Mai gida da kai nake jira ka dawo.
To, sarauta ta gida.
Mai gida, duk abin da kuke a waje wallahi mutane sun gano ku, sun gane cewar ku ba wanzaman gaskiya ne ba, wanzaman ƙarya ne.
A'a, kawai ki fito ki to uwar gida tsaya mana.
Wallahi mai gida, ranar da mutane suka gane cewar halin da kuke ciki.
Eh, zauna da Allah tsaya mana uwar gida, haɓa uwar gida sarautar mata.
An gane ku wallahi tallahi. To,
Ba haka zaman aure yake ba, zauna. Kin san wato ita rayuwar nan da suke kallo.
duk abin da kuke a garin nan wallahi mai gida mutane sun san me kuke yi. Daman ku ba wanzaman gaskiya ba ne ba, wanzaman ƙarya ne.
Tsaya da Allah uwar gida. Idan ke kika je kika tara mutane,
Kuma ni yanzu tun safe ba abin da na ci wallahi, tun safe yunwa nake ta ji, ba abin da na ci. Yanzu dan Allah kalli fa abinci fa babu dama mu ɗiba mu dafa mu ci a gida. Kai ka fita ka je ka cika cikin ka, ni kuma ka banni da yunwa a gida dan Allah.
Ato, gidan nan dai ina so ki gane cewar
Ni wallahi zan fara ɗiba ina dafawa ina ci Allah wallahi.
to sai ki fara ɗiba. Ki fara ɗiba kina dafawa.
Haka ka ce?
Na gaya miki. Kin san dai gidan nan ba gidanmu mai gari ne ice da mai unguwa ya zama wakili ya zama shaida. Aka kawo mu gidan nan aka ce mu zauna. Wannan masara da kike kallanta a ƙwanso ta mai gari ce. Barkono gashi nan na mai gari ne. Can ɗaki gashi na makare shi da gero. Kuma a'a shikenan wato kin ga na banza za ki kwashi na banza ko?
Haka ka ce?
Na gaya miki.
Ina jin yunwa in ce zan ɗiba cika ce na banza mai gida.
Toshe kunnenki, in dai kina ji, toshe kunnenki.
Na
In dai kina ji ki toshe kunnenki. Ai ba haka ake ba.
ni dai haƙuri na ya ƙare, na gaji mai gida, wallahi na gaji.
Kuma kaɗan kika yi, kaɗan kika yi,
Ga abun da kuke zalunci a cikin gari duk mutane sun sani, sannan kuma ni ma kaina baka bar ni ba, ga yunwa ga kayan abinci ba zan ɗiba in dafa in ci ba.
kaɗan kika yi. Ai nace ka idan kika ce kin yi haƙuri, an kai ki makura in ji kawu tarihu ta yake kaɗan kai.
Haka ka ce?
Na gaya miki, na gaya miki.
Haka ka ce? Ba za ma ka ban haƙuri ba?
In baki haƙuri? Ai na shago baki, wallahi ba zan baki haƙuri ba. Billahi ladi ba zan baki haƙuri ba. Ehe. Haƙuri zaki ita rayuwar duniya nan ta maliki wa mujini sai ka yi haƙuri sai Allah ya kai ka ga lokacin da za ka warware ka watsake.
Haƙuri da yunwa, yunwa ta san haƙuri.
Uwar gida kenan sarauta.
Wai daga an yi magana sai ka dinga yi min dariya.
Uwar gida a'a ina kamba maki ne ina sake kururuta ki ina miki kirari a matsayinki na matata wacce nake alfahari da ke.
To ka bani abinci.
Ita yunwa da kike kallo shagon damba ne. Madambaciya kina yunwa ita ce madambaciya. Da za ta yi ma sai ka yi wanwar a saboda haka ki yi haƙuri uwar gida sarauta ta gida. Sai an yi haƙuri kuma ake samun wato waraka da jin daɗi a gaba. Kina ta magana mutanen gari wai sun fara gane mu. Ba a bori da sanyin jiki matsoraci baya zama gwani kowane ne haka Alhaji Dr. Mammalo sha ta yi faɗa. Ko ba ki gane ba ne. Ki ci gaba da tsakurar 'yan kwanukan ki ana kaiwa kasuwa ana sayarwa.
Mai gida kwano kuma?
Ina ɗebo tantaƙwashi ana gyara miya wannan shi ne.
Iyaye na su min kayan ɗakin ɗauka in siyar, mu cinye, kai ka je ka cika cikinka kuma ne sai da kwano.
Ranar da Allah ba ki har gida ke da ranar da Allah ya sa na zama wani mashahurin ɗan kasuwa zan yi lissafin duk abin da kika rasa.
A ojoron da kuke ku ba wanzamai ba ne ba shine a hakan za ka yi arziki haka bani in ci?
Wane ne ba wanzami ba?
Ai mutane sun kusan gane ku wallahi tallahi, mutane suka gane sai sun kashe ku wallahi tallahi.
Me ake nufi da shi ne kin daɗe ba ki kira wasu sun kashe mu ba. Bari ki gani. Kin san da yake mu wanzamai na wanzaman gar na yo yan dabaru.
An siyo ashe.
Wannan sabulu ne ƙato a tuɓe. Za ki samu roba sai ki girgiza shi a ciki idan roba ta ruwan kumfan ya taso
Mai gida lafiya sabulun zan sa a roba in ci?
sai ki samu ɗan siga.
Yanzu ko akuya ta ci sabulu malam, ko akuya ta ci wannan ballantana mutum.
Shayin bugaggu kenan. Shayin buga. Za ki kaɗa sabulu idan kumfa itaso za ki samu ɗan siga ki gyara.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai gida yunwa fa nace ina ji.
Shayin bugaggu kenan.
Mai gida me kake faɗa ne?
Duk wani bugagge ga shayin.
Me kake faɗa ne?
Ina zuwa dai tunda baki gane ba. Wannan ƙahon ɓauna ne. Ki sa shi a tukunya ki gaura masa wuta. Idan tukunya ta tafar ki sa ‘yar kalwa guda biyu. Romo kenan na ƙahon ɓauna. Romo kenan na ƙahon ɓauna riƙe wannan.
Mai gida wai me kake cewa ne?
Gaskiya nake gaya miki. Kin ga ta tafar sai ki samu kalwa guda ɗaya sai ki ɗora.
Sai zuba kake ta yi tun ɗazu, ni na yi shiru kuma na ce maka yunwa nake ji dan Allah. Kai ka je abu waje ka ci abinci ka ƙoshi ka zo sai magana kake ta min tun ɗazu fa kai nake ta jira fa ka dawo.
Ƙahon ɓauna a cikin talle da kalwa shine roman gyararriya.
Wannan shine ƙahon ɓauna, ƙahon ɓauna cikin talle in kika haɗa shi da kalwa.
Wai mai gida dan Allah ka san me kake faɗa in ce ina jin yunwa ka dinga ka ɗauko sabulu ka bani ka ɗauko wannan abun ka bani ƙaho mai gida lafiya.
Shine to ai ke biki ga.
Cutar ma ni ma zaka cuce ni ban abin da kuke wa mutane a waje.
Ha, waye zai cuce ki?
Kalli jakarka babu komai daga sabulu sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
To ai ke tsaya.
Wannan wuka kuma ta mecece?
Ye?
Ko kun fara kama awakan mutane kuma bayan mutane?
Ta cire ƴar wuya ce da beli.
Da wannan zungurariyar wuka kai.
Wannan ita zan ƙaƙaba ma sai na fitar maka da ƴar wuya.
A to mai gida ni tafiya zan yi ba zan iya zama ba da kai wallahi.
Tsaya da Allah, wai me ake nufi da wanzamai? Ki fito ki bin cikakken bayani akan wanzanci.
Wanzanci aski ake a cire beli kuma.
Eh,
Kuma ana wannan ɗin
tsaya mana, za a yi aski wanzami, za a cire beli wanzami, za a cire ƴar wuya wanzami, za a yi maka kwaskwas wanzan, za kuma a zo a gyara maka gwaza shine wanzami.
Yo Allah na shiga uku yunwa inna lillahi wa inna ilaihi.
Ke biki san kwarjinin ƙahon ɓauna ba. Yabba, taso da Allah.
Wannan jikan ra'ayi.
Yaƙi, taso, yaƙi.
Wannan wanzamin abu nuna ba shi da aiki.
Uwar gida sarauta ta gida taso da Allah.
Wannan wanzamu ga gidan ya nemi ni ɓarna yau har farau farau zai ba ni. Sai ta ce kai malam dan dai kai baƙo ne. In za ka tashi gara ka tashi, gara ma ka bar wata murna. Wannan ƙaran da kake ji ba niƙan wake ba,
Yawwa, yaro babu tambaya.
Na samu ina yaya akwai asirin
ba ɓarzan masara ba, kuma ba niƙan gero ba,
Tsaya, tsaya, tsaya,
Allah sarki.
ƙaran washewa.
tsaya. Wanne kake so na baka?
Mai sanyi.
Mai sanyi ɗan nawa?
Eh, yana ɗan 50.
Ɗan 20 ko ɗan 50? Sai.
Ɗan 50. Ruwa nake.
Kai.
Ya kuwa.
Yana da daɗi fa.
A na gani kuma.
Madara ce zuriya. Madara ce ga ma kuma yana maganin rana.
To wallahi na gani.
Yana maganin zafi.
To ma da
Malam. Kuɗin.
Kuɗi me?
Ai ba ka ake ba da a ce haka nake ai da tuni jari na kare.
A ku a nan garin haka kuke yi?
Eh?
Kuɗi kuke karɓan an sai abu hannunku?
To ai ba gwamnati ce ta ba mu jarin ba. Mu muka nema da kanmu.
To ni bana ni sai abu bana ba da kuɗi sai dai in maka aski.
To wallahi sai ka biya kuɗin. Zan nuna ma cikakken ɗan tasha ne sai da na je birni sannan na da ƙauye.
A bari yaro.
Sai da na je birni sannan na da ƙauye don haka ku sai ka ba da kuɗin nan yau.
Bari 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 yaro.
Idan kana raina wasu hankali to ni marar da hankali na ba zai raina ba.
Bari yaro bari fadinan.
Malam, ni masala ya za a yi.
Wallahi sai dai in maka aski.
Aski?
I wallahi.
Ka yadda za ka yi min aski?
Yawwa yawwa, to shine bayani.
Na yadda. Bari na ajiye keke na.
Amma idan ka ce mun tasha Allah na duba mu Allah na duba zai bana zai. Mu tasha mu ya mu ne tasha. Yaro. Ai mu ne tasha.
Are za ka yi min ba?
Ah! Ya kwariya!
Ka san irin askin da aka yi min malam?
A'a.
Bala tallan nan za ka yi min irin na Cristiano Ronaldo.
Bala tallafu?
Eh.
Bala tallafu. Haka huzan ma.
Duka 50 ɗin?
Allah na tuba zan gaba da daga ce tun daga ce da bai abu zai maka ai mu mun gama an gama ai.
Aski ya sauko kenan.
Ah! Ai aski ka gama da shi. Kai, bari ga maka ni a aski.
Eh? Eh.
Ka san dai Adamu ko ka san Adamu Usha?
Adamu, kai kake Adamu zango aski?
Wayo Allah, ni nake wa Usha aski. Ni nake wa Jamila na gudu gyaran fuska.
Halilu ba.
A nan kuma ne masa aski shi baya tsayawa ne. Gaddama.
A shi isa daga kullun kansa da gashi.
Billahi lazi gaddama ce shi. Kaga Jamila na gudu?
Eh.
Ni nake mata aski. Tas nake aske ta. In ga ma gaskiya. Sannan in gangara gidan bene.
Ka san me za a yi? Dakata, dakata, dakata.
Eh.
Ka san irin askin da aka yi mun?
A
Kai mun kawai irin askin Adam A. Zango.
Allah to ka haɗu da shi.
Kawai shi nake so.
Ka haɗu da shi billahi wallazi rahmanu. Sannan samu in ma ƙaho shida, in ma ƙaho ɗaya a nan.
A'a. A'a. To ai sai an gama askin za a yi ƙaho.
Haba ban Allah ka tsaya mana.
A'a, a'a, a'a.
Koya mun zaka ne?
Ai sai an gama aski za duk da gashin za ka yi ƙaho. Ni ba tsoho ba ne ma me zan yi da ƙaho?
Eh. Eh to gaskiya ai shi kawai dai Allah na tuba gaban lazimi. Akwa.
Dakata malam.
Eh?
Da me za ka yi mun askin? Da me za ka yi mun askin?
Wasa yi zaka ji ka.
Ai a makaranta ne ake wa yara aski da almakashi.
Eh.
Malam dakata.
Kuma kanka.
Malam dakata.
Ya ba.
A'a.
Kar ka tashi.
Na fasa, na haƙura, na ban ma 50 ɗin ka je in dai da wannan za ka yi min na ban ma 50 ɗin.
A'a, kar ka.
A'a.
Allah.
In dai ni da wannan za ka yi min na ban ma 50 ɗin.
Allah sai na ki sai na Allah sai na kar ka tashi.
A'a. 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 Kai.
Zan jima ma wuka.
Dan Allah ka haƙuri. Ka haƙuri.
Alƙur'an zan jima ma wuka. Kai. Kai kai kai.
Ka haƙuri.